Bismillahirrahmanirrahim. Uwar gafalallu. Babi na 36. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda kuka ta saka tana girgiza kai, tashi ya tsaye ya ce, "Wallahi ki shiga taitayin ki tun kafin na miƙa maganan nan gurin iyayenmu." To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Tun kafin na miƙa maganan nan gurin iyayenmu, ke gaggawar faɗa min gaskiya. Ashe daman ƙarya kike, kina wani simi-simi, ke ga wacce ba kya gane komai. Yana kaiwa nan ya fice, gabanta ne ya waɗi. Da sauri ta miƙe, shiga bayi ta yi ta cire kayanta. Ƙura a cikinta ido ta yi, sai kuma ta rushe da kuka. Ta kifa kanta a bango tana ta kuka. Addu'a take Allah ya kawo mata mafita. Allah kar ya nuna mata ranar tonuwar wannan asiri. Ta daɗe a haka, sannan ta yi wanka ta fito. Ko hijabin bata mayar ba, domin wani irin zafi take ji a jikinta da ma zuciyarta baki ɗaya. Tana fatan Ubangiji ya fidda ita a cikin wannan ƙangi da take ciki, ya kawo mata mafita. Alƙur'ani ta ɗauko ta fara karantawa, ko ta samu sauƙi da salama a cikin zuciyarta. Wannan kenan. To Anti Jidda tana fita fat ɗin Ni'ima ta shiga. Tana zaune sai cika take tana batsewa. Anti Jidda na shigowa ta rushe da kuka. Da sauri ta zo gurinta tare da kwantar da kanta akan cinyarta ta ce, "Lafiya ke kuka? Mai Ashraf ya yi miki?" Daina kukan ta ta ce, "Duk abin da kuka sani, wallahi ba abin da bana yi mai. Har da wanda ma ba ku sa ni ba. Amma duk a banza mutumin nan, tunda na zo yake wahalar da rayuwata. Jiya kamata ya a ce bai fita ko ina ba, amma ya fita. Ban jawo shi ba, na aika mai da saƙo. Amma kin ga emoji sai sako min. Ba kalma mai daɗi ba. Abin tashin hankali, a duk lokacin da na yi mai wani abu makamancin wanda Nusaiba ke mai, sai ya kira ni da sunanta. Shikenan ni ban isa ba a ce mijina ya kira ni da sunana ko suna mai daɗi wanda zai sanyaya raina. Kin ga ya ce tashi mai alwala, sai na ce mai ina period. Me ya kamata yi? Ba mu ɗan yi wasanni ba, tunda ai ba haramun ba ne. Amma sai ya saka ƙafa ya fita. Ba irin ɗaukin nan. Kamar dutse ya ajiye. Da ƙyar na janyo hankalinsa ya dawo, shi ma duk ni ce nake wani abu, shi ko a jikinsa. Wallahi tun kan aje ko ina zuciyata ta fara dama aurensa da na yi. Haba, ana aure don farin ciki, amma ni kenan a cikin baƙin ciki. Kuma duk da wannan abin da ya faru, na sha kama shi yana satar kallon yarinyar nan da mai tafi ne, duk irin baƙin shafin da muka yi mata. Amma yake kallonta har yake sha'awarta. Ɗazu ya dawo ya kwanta bacci, ji ne yana sumbatu yana faɗar sunanta. Haba, wannan masifar da me ta yi kama. Shafa kanta ta yi ta ce, "Calm down, my love. Ki nutsu, irin wannan bayani haka ba full stop ba kwama. Sai kin yi haƙuri dole kafin komai ya zama yadda ke so. Yanzu dai abin da ya kana akan magana cikin nan. Mutumin nan ya miki magana da ya ce zai miki magana, sai ki saka mai kuɗin nasa." Tashi zaune ta yi ta ce, "Abi ƙara nema na ba. To dole fa mu neme shi saboda plan na gaba." Da sauri ta kalle da ta ce, "Plan na gaba kuma? Ni kin ga mu ƙyale maganan nan. Ko yanzu kasuwa ta watse, ɗan koli ya ci riba. Mu kuma samo wata hanyar da za mu fitar da ita. Kin ga ina ganin idan mun yi wannan zai sake ta. Amma ji kike shiru ba labari. Yawa mun shuka dusa. Ni Allah Allah nake ma na gama feriyar ɗin nan. Mu haɗe ko Allah zai saka a samu rabo. Ki bana son shashanci. So ke asirin mu ya tonu. Dole sai mun aiwatar da plan na gaba. Kawo kunnenki." Zaro ido ta tare da riƙe bakin da ta saki uwar buɗa ta ce, "Kin ga Hajiya tana tambayar ba'asi, sai mu fasa kwai. Kowa ma ya sani a lokacin sai ya yanka mata tiket. Ke dai bar Allah ya kai mu lokacin. Ki adana buɗar ki, akwai ranar yin ta." Cewar Anti Jidda, ta fasu kai tare da sheƙewa da dariya. Zuciyoyinsu fes. Tashi ta yi ta ce, "Kin ga abin da ya shigo da ni kenan. Bara na tafi kar abban su Ilham ya dawo. Ya ga bana nan." "Au, bai sani ba kika fito?" Ni mace tambaye ta tana kallon ta. "Eh mana, ai ba zai banni ba. Yana ƙasar, jiya na bar gidan nan ba yau kuma na ƙara fita. Ni kuwa ina Anti Aisha?" Ta bai baki Jidda ta yi ta ce, "Tana nan, yanzu haka na san a kowane lokaci zan iya ganin kiranta. Saboda duk abin da ya faru sai wannan mai Kan kwakwar ya faɗa mata. Cikin sauri Ni'ima ta ce, "Na shiga uku. Ba dai ya Junaid ya san komai. Ke kwantar da hankalinki, ba abin da ya sani." Kwashe komai ta yi ta faɗa mata. Kama baki ta yi ta ce, "Wallahi kin min daidai. Ash bai ce komai ba?" Ba abin da ya ce, sai dai daga gani fuskarsa ransa ɓace yake. Ke kin san shi, magana bata dame shi ba. Sai dai duk ran da ya kama mutum, wallahi ina tausaya min, domin bai iya fushi ba, bai iya faɗa ba. Allah ya kyauta, bara na kai miki wani abu. A'a, bashi, na gode Anti Jidda. Ta faɗi haka tana fita. Raka ta ta yi ta dawo. Zama ta yi tana girgiza ƙafa. Idan burinta ya cika, ita kanta Jidda sai ta ci uwarta. Domin ba zai yiwu ba ta san sirrinta ba. Akwai ranar saka ido toka ta ci ubanta kafin ita ta fara cin nata. Ta dai mallaka mata Ash ta ga yadda miji ke juya ‘yan uwansa baya. Sai ta fito mata da ainihin kalarta. Ta uwarsa kuwa da take baƙin ciki da auren ta, tana tausaya mata. Ganin ɗanta sai ya gagare ta. Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Tashi ta yi tana zagaye falo tare da saƙa mugun nufin. Shi ya saka tun da aka kawo ta bata doshi fat ɗin Hajiyar ba, ballantana ta gaishe ta. To mutumin da ƙiri-ƙiri yake nuna ya tsane ka, baya son ɗansa ya aure ta, me za ta yi da shi? Ai gargaɗin Momi da ce wasu Anta Atne ta ji daɗi da ta ce kar su kuskura su kai ta gurin Hajiya. Wai a danƙa amanarta. Tana wannan tunani ne wayarta ta yi ringing, da sauri ta ɗauka. Ganin mai kiran ta ce, "Hello Momi. Na yi fushi, tun da safe nake jiran kiranki." Ke kai nake jiran kiranki. Komai ya tafi yadda muke so ko? Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Wani ya tafi, wani ko yana nan tamkar an shuka dusa." Ice ko ya saki waccan shedaniya? Momi ta tambaya tana jiran amsar da za ta bata. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Ina fa, tana nan ta miƙe kafafunta. Amma mun yi magana da Anti Jidda. Ta ƙara samun wata mafitar." Ke ni raba ni da wannan Jidda. Ko sunanta ba na son ji. Ke ma ki yi taka tsantsan da ita. Ta riga ta gama yi mana aiki, amfanin me kuma za ta yi mana? A yanzu dai ba ta da wani amfani. Face mu zuba ta a kwandon shara mu rufe. Idan da hali a tafi juji a jefar da ita. Turƙa shi, sanin halin mutum sai Allah. Wata dariya ta rushe da ita ta ce, "Momi, Allah ya barni da ki." "Amin ya Allah," ta ce. Sannan suka yi sallama jin an yi knocking. Da sauri ta buɗe. Fadawa jikin Ash ta ganin shine ta saki kukan shagwaba. Ɗago fuskar ta ya ce, "Ni ma lafiya, me ke faruwa ke kuka?" "Ƙirjina ne yake min zafi, ban sani ba ko wani abin ne ya cije ni. Please dan Allah ka cire min." Ta ƙara shi magana tana sakin kuka mai tsuma zuciya. Kama ta yi suka shiga ciki. Karɓar waya hannunta ya ajiye akan kujera. Ganin tana ƙoƙarin jefar da wayar. Zaunar da ita yi sannan ya zauna ya ce, "Ki nutsu ki yi min bayanin me ya faru." Cikin shashshekar kuka ta ce, "Na ce maka ƙirjina yake min zafi." "Okay, nuna min." Cikin sauri ta zuge zip ɗin. Cire bra ɗin ta yi tana nuna mai. Rintse idon sai lokacin da surar Mufida ta faɗo masa. A hankali ya furta, "Komai nata na daban ne." Da sauri Ni'ima ta jiyo, tabbas ta ji abin da ya faɗa. Amma rasa auna mizani za ta auna zancensa da ita yake ko da waccan ƙwailar. Ko da yake yaushe ya santa da zai faɗa haka. Ita yake da ita yake. Daɗi ne ya kama ta, kwanciya ta yi a jikinsa. Tana shinshina mai wuya. Ɗauke ido ya daga kallon nufinta. Yoni kuwa na ce a yar hannu ce wannan. Shi yana cewa mamakin rashin kunya irin ta matan yanzu. Yau kwana 2 a cikin gidansa bai sadu da ita ba, ai ya kamata a ce ta nuna mai tana kunyarsa, ko da a ce ba ta yi. Su tunanin me kake? Ta faɗa tana tallafo haɓarsa. Cire hannunta ya wura mata iska a ido. Limshe idanuwanta ta yi cikin kasala ta ce, "Baka tambaye ni ba." Girgiza kai ya alamar wace tambaya. Ɗan murmushi ta yi wanda ake kira da yafi kuka ciwo ta ce, "Yaushe zan gama period ba?" Matsawa gefe yana ciro wayarsa da take ringing. Tashi yayi yana ɗaga wayarta da karawa a kunne. Fita yayi. Takaici ne ya tokare ta. Wato ba ta da sakar da mijinta. Abin da take tsammani idan ta auri Ash ba shi ta tarar ba. Rintse idanuwanta ta yi, ƙirjinta na dukan uku uku. Hawaye suka soma santiri akan fuskarta. Kamar an ce ta kalli ƙasa, jini ke bin ƙafarta. Da sauri ta dafe ƙirjinta, "Na shiga uku. Me ke shirin faruwa da ita?"
Wannan jini yawa an sakar mata shi, zuba yake ba ƙaƙƙautawa. Da sauri ta tashi ta shiga toilet. Gyara jikinta ta yi, ta canja kaya zuwa English wears mara nauyi. Ɗaukan wayarta ta yi ta soma chatting da sheɗanan ƙawayenta. Shiga group ɗin sheɗanun mata ta yi, ganin an yi tagging ɗinta. Sauda ce ta turo da bidiyon ta tsirara. Tsaki ta ja, ji ta hiran mata ishe ta. Za ta kashe datar ta sai ta ga wata sabuwar namba ta yi mata magana. Duba profile pictures ɗin, kafa an mata ƙunshi da sarƙar ƙafa. Shiga cikin messages ɗin ta yi ta ce, "Hi." Da sauri wacce ta yi mata magana ta yi mata reply ta ce, "Barka da yamma, ya jin daɗi?" Ya tsina fuska ta yi tamkar tana ganin ta. Sai ta fita daga kan WhatsApp ɗin gabaki ɗaya ta kashe datar ta. Har aka yi magariba tana zaune tana karanta wasiƙar jaki. Ta ta Sakina. Ganin lokaci yana ƙure mata ta miƙe. Shiga kicin ta yi, ta rasa ma me za ta girka. Ta yi ta jan tsaki. Ba dole ne na ci uban wannan matar ba. Idan na samu dama yadda nake cikin gidan nan, kamata a ce ta ɗauki ragamar girki na har na tsawon sati 2. Amma ko washe garin da aka kawo ni bata kawo min ba. Tur da halin surukai irin wannan. Ɗauko bowl ta yi ta buɗe wata loka. Ɗauko cornflakes sai ta ajiye. Sannan ta ɗauko madara ta ajiye. Ko tsayawa dafa ruwa ba ta yi ba. Ta saka ruwan sanyi. Gama haɗawa ta yi ta fito. Zama ta yi tana sha cikin nishaɗi da walwala. Kai jama'a, aure daraja ne. Gidanta ita kaɗai ba takura, sai tarin matsaloli da take kallon su na 'yan wasu lokutan da za ta yi maganin abu. Gama sha ta yi ta ajiye ta hau TikTok. Da yake wifi ɗin gidan a koda yaushe a buɗe yake. Har aka yi kiran Isha tana kwance. Ba zato ta kalli agogo ta ga ƙarfe 10:30. A fusace ta miƙe. Tabbas za ta yadda da komai amma ban da cin fuska. Tunda aka kawo ta bai taɓa kwana a sashen ta ba. To anya ma kuwa lafiyayye ne? Sun daɗe tare da Mufida amma bai mata komai ba. Da wannan tunani ya haifar mata gagarumar damuwa. Gumi ya shiga yanko mata ta kowane sashi na jikinta. Kar fa daɓa kanta wuƙa ta bata sani ba. Ana aure don a ji daɗi. Ita sai dai ta kalli miji foto ba wani amfani. Da sauri ta ɗauki wayarta ko mayafinta bata ɗauka ba. Kai tsaye sashen Mufida ta nufa. Buga ƙofar take yi ba iyaka. A lokacin Mufida na toilet. Juyawa ta yi sai kuma ta zo ta buɗe. Kallonta ta yi tun daga sama har ƙasa. Sai kuma ta ja ƙofa tare da lanƙwasa ɗan yatsunta. Suka ba da wata ƙara. Juyawa ta yi bata ce mata komai ba. Komawa Mufida ta yi tare da kulle ƙofarta. Tana addu'ar Allah ya mata iyaka da sharrin wannan matar. Zama ta yi tana ta zuba tagumi. Ganin kar ta jawa kanta wani ciwo bayan wanda take ciki. Kawai sai ta kunna littafin da take ji. Unguwar Ɗorayi. A bakin titi ta sauka ta bashi kuɗinsa. Tafiya cikin sauri take tafiya saboda yamma ta yi. Gashi baba ya gargaɗe ta da kar ta kai dare. Sallama ta yi a gidan su mahaifiyar tata. Malam Talle da yake zaune akan tabarma ya amsa. Ta da cewa, "A Jalila, ke ce kika dawo?" Durƙusa ta yi ta ce, "Malam, ina yini?" "Lafiya kalau, mun wuni lafiya. Ya baban naku fa da ƴan uwanki?" "Suna lafiya," ta faɗa tana tashi daga tsugunnan da ta yi. Inna da take bayan gida a bayi da sauri ta fito tana ɗaura zaninta. Tun daga sama har ƙasa take kallon Jalila ta ce, "Ya na ganki sinkin fakicin makadin zindin?" Kallon mamaki take wa Inna ta ce, "To Inna, da me zaki gani?" Kama haɓa ta yi ta fara cewa, "Asabe, Asabe, ki fito ki ga yadda yarinyar nan ta dawo. Ta wani kumbura ta dashi yawa mai ɗanyen jego. Anya kuwa bata zubar da abin alherin nan ba? Gashi kuma ta dawo ko jakar kuɗi babu. Sai wata da ake rataya a hammata, wacce ko biredin ₦50 ba zai shiga ciki ba." Fitowa ta yi ƙare mata kallo ta yi. Tabbas zancen Hajiya gaskiya ne. Ba ciki a jikin Jalila. Hamdala ta yi ta ce, "Ina kika shiga, Jalila? Na neme ki na rasa." "Alhaji ne ya sace ni ya kai ni gidansa. Ya yi min allura. To da ƙyar na samu na gudu shine na haɗu da wata mata da mijinta suka kai ni asibiti. Wallahi ban taɓa zaton zan rayu ba. Har wankin ciki sai da aka yi min. Shine na gudu na koma gida ba su sani ba. Yanzu ma abin da ya kani wayata zan ɗauka da sauran kayana. Na koma can sana'a zan fara." Washe baki ta yi ta kama hannunta ta ce, "Masha Allah. Allah ya taimaka, wallahi na ji daɗi." Zama suka yi Jalila ta ce, "Mamsi, ki ba baba haƙuri, wallahi yau da na yi mai maganar ki ransa ɓaci yayi. Wai kan na ƙara yi mai wannan maganar, in ba haka ba zai ci mutunci na." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Bashi, zan bashi wani lokaci ya wuce.
Na san akan maganar batan yarinyar nan ne. Shi ne yake wannan fashin. Ga kayanki nan, wayarki na ciki. Ina ƴan uwanki suke? Suna nan wallahi. Lamarin su dai sai addu'a. Jalila ta faɗa tana janyo jakar kayan ta duba komai a yadda ta bar shi aka ta zo ta same shi. Inna ce ta shigo ta ce, "Ke yanzu Lababatu, kin yarda da maganar da wannan matar take faɗa miki? Ai daga gani kin san ƙarya ne." Wallahi inna, farin ciki na ji Allah ya kawo mata na aure ta yi aurenta. Amin, Jalila ta ce. Inna kuwa ta ce, "Ko ba sisi bai bamu ba. Inna, ai lafiyar ta tafi min kwabo da zai bata." Fita inna ta yi tana jan wata ƙofa domin ta rasa bakin magana. Hira suka taɓa sannan ta yi mata sallama ta fita da zimmar za ta dawo nan ba da jimawa ba. Wannan kenan. Bayan tafiyar Ni'ima, kai tsaye gurin Hajiya ta je. Samun ta yi tana ɗaki, don haka kai tsaye yawa ɗakin babarta sai ta shiga. Dago kai Hajiya ta yi ganin mutum a kanta, yawa wullo. Ta ajiye carbin hannunta. A lokacin kuma Ni'ima ta fashe da kuka cikin dattaku da nutsuwa waɗanda suka haɗu suka yi wa Hajiya riga ta ce, "Ni'ima, lafiya? Me yake faruwa?" Zama ta yi tana share hawayenta ta ce, "Hajiya, wallahi na gaji, gidan mu zan tafi. Tunda aka kawo ni ya Ashbi ta bani kula da miji yake ba matarsa ba. Baya ganin komai da mutunci face aikinsa. Ya fi ba aikinsa muhimmanci fiye da komai a rayuwarsa. Kullum yana danna laptop. Ko ya da a ce ma a ɗakina yake zama da sauƙi, amma ba a ɗakina yake zama ba. Alhalin kwana na ne ba na Mufida ba. Kullum yana gurinta. Yanzu na je domin ya kashe min beran da na gani, duk da lokaci na ne ban yi zuciya ba. Na buga antin Mufida ƙofa, na fi minti 40 ina bugawa ba ta buɗe ba. Da kuma ta buɗe, kuka ne ya ƙwace mata cikin sarƙewar murya saboda kuka ta ci gaba da cewa. Kafin na yi magana sai cewa ta yi lafiya nake mata bugun hukuma. Idan abban Inti ne to bata ga damar fitowarsa yanzu ba. Na koma a duk lokacin da ta yi niyyar fitowarsa zan gan shi." Shiru Hajiya ta yi tana nazarin zancen. Ta ɗauki waya bata ce komai ba. Ta lalubo contact ɗin Ashirin ɗaya ya ɗaga ba tare da ta amsa sallamarsa ba. Ko gaisuwar ta ce, "Kana ina?" Ɗan saurarawa ta yi sannan ta ce, "Okay, ka tauhar da ‘'yata." To masu saurari, za mu dakata.